Allahu Akbar. Rayuwa kenan. A lokacin da ɗan zago yana raye, ya zo shi ta'aziyya da kansa domin taya alhini, ya nuna alhininsa matuƙa a lokacin da wannan rasuwar ta kasance. Rayuwa kenan, dama kowa na haka ne, yau ga shi shi ma lokaci ya yi. Da yawa al'umma sun jajanta, sun koka da rashinsa, wanda kuma dama kowa na haka ne. Abin da mamaci yake da buƙata shine addu'o'i. Ubangiji Allah ya gafarta wa iyayenmu, ‘yan uwa da abokan arziki da dukkanin musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Cincirindon mutane da suka wakana a wannan rasuwa da ta gudana shine zuwansa, wanda ya sauko daga mota suka taho sannu a hankali, domin wanda ya rasu ɗin sun kasance tare da shi tun tsawon wani lokaci, kuma ya koka ya kuma tabbatar da cewa an yi babban rashi. Dama kuma kowa idan ta zo kansa haka ne zai tabbata. Da kun kalle shi kun san cewa yana cikin alhini. To abin da zai ba ku matuƙar mamaki a lokacin, cikin kalamansa yake cewa sai dai ku yi haƙuri domin mu kanmu ita muke jira. Ashe ashe kuwa ba za a shekara ba, wasu 'yan watanni ne tsakani na zuwa wannan jana'iza da yi, shi ma Allah zai karɓi rayuwarsa. Allahu Akbar. Rayuwa kenan. A lokacin da ɗan zago yana raye, ya zo shi ta'aziyya da kansa domin taya alhini, ya nuna alhininsa matuƙa a lokacin da wannan rasuwar ta kasance. Rayuwa kenan, dama kowa na haka ne, yau ga shi shi ma lokaci ya yi. Da yawa al'umma sun jajanta, sun koka na rashinsa, wanda kuma dama kowa na haka ne. Abin da mamaci yake da buƙata shine addu'o'i. Ubangiji Allah ya gafarta wa iyayenmu, ‘yan uwa da abokan arziki da dukkanin musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Cincirindon mutane da suka wakana a wannan rasuwa da ta gudana shine zuwansa, wanda ya sauko daga mota suka taho sannu a hankali, domin wanda ya rasu ɗin.